Mu ta yi gumu kan rikici tsakanin gwamnan Rivers Simi Fubara da ministan Abuja Nyesom Wike da ta kai jallin majalisar dokokin jihar fara yunkurin tsige Fubara bayan da APC ta ce ta fara tunanin bashi takarar sabizarci.
Within 7 days, distinguished colleagues, I will do that. Rest assured, I will not renege. I will do my job in line with the Constitution.
Gaba ce da auren siyasa da ke tsakanin Kwankwaso da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kusan zuwa kushewa bayan da ɓangarorin biyu ke bayyana ɓoyayyen lamarin da buɗe shi sake tono wani rikicin ne a siyasar jihar Kano. Inda rahotanni suka nuna gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana wa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso buƙatar ficewarsa daga NNPP zuwa jam'iyyar APC.
Wannan kalmar butulu ba ku kiyaye ta, sai ta bi mutum ba ma 'ya'yansa ba har jikokinka, sai an ce wannan shi ne jikan butulu, ɗan kwata butulu.
Wanda duk yake cika baki yanzu yake yi maka Allah yake Allah ya ko yake surutu, bai hana a ƙwace mana zaɓe a tribunal ba, bai hana a ƙwace a Court of Appeal ba. To now a Supreme Court sai abin ya canza, wanda in ka kalli judgment na Supreme na Court of Appeal ma za ka gane cewa judgment din ya yi favoring din mu ne, amma juyawa aka yi abin da to shikenan sai Supreme Court sai aka yi. To mu ɗauka ma APC ce ta shiga ta ce to shikenan muna fatan za ka dawo cikin mu, sai injiniya Abba Kabir Yusuf sai ce yayi. Kana ganin zai zama yayi wani mutunci in yi wancan abu?
A gabanmu Kwankwaso ya naɗa kamsuloli, a gabanmu Kwankwaso ya naɗa ciyamomi, a gabanmu Kwankwaso ya naɗa dukkan wani mai faɗa a na gwamnatin jihar Kano, wanda Abba ba shi ya faɗa ba, shi ya naɗa ba, bai fito ya naɗa, sai dai watakila na tsawa.
Mai girma gwamna, wallahi tallahi billahi, kamar inda ka fito daga bakin kura ka kwato, to za kuma ka faɗa bakin kuraye idan mai girma gwamna ya tsaya ya nutsu. Yanzu lokaci ne na ritaya siyasa ya zo ga mutum biyu.
Su wane ne waɗannan mutum biyu?
Da Abdullahi Umar Ganduje da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ya musu ritaya a siyasa?
Wallahi lokaci ne na ritaya, yanzu lokaci ne na samari.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A safiyar wannan rana ce dai Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta kaddamar da yunkurin tsige gwamna Siminalayi Fubara bisa zargin aikata manyan laifuka da suka saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. A zaman majalisar da aka gudanar a wannan rana, jagororin majalisar sun bayyana cewar ƙudurin tsige gwamnan ya samo asali ne daga takardar ƙorafi da 'yan majalisar suka gabatar, inda suka ce an aikata abubuwan da suka karya doka da tsarin mulkin Najeriya. An bayyana cewa takardar zargin ta ƙunshi batutuwa da dama da suka shafi tafiyar da harkokin kuɗi da rashin bin ikon majalisa da kuma wasu matakai da aka ce sun janyo rikici a ɓangaren gwamnati da kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Rahotanni sun nuna cewar 'yan majalisar da dama ne suka amince a fara wannan tsari da shirin tsige gwamnan, lamarin da ke nuna cewar yunkurin na samun goyon baya daga majalisar dokokin jihar Rivers. Majalisar dai ta bayyana cewar za a isar da cikakkun zarge-zargen ga gwamnan jihar cikin wa'adin da doka ta tanada domin ya samu damar kare kansa kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Haka kuma an ce shirin tsige gwamnan zai bi dukkanin matakan doka, ciki har da kafa kwamitin bincike idan aka ga buƙatar hakan a mataki na gaba. Yayin zaman majalisar dai a wannan rana, shugabanta Right Martins Amaewhule ya bayyana cewa
Order. The majority leader has just laid before the House the notice of allegations of gross misconduct brought pursuant to Section 188 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended 1999.
Cikin jawabansa ya ce wannan takarda da ake magana a kai ita ce wadda jagoran masu rinjaye na majalisar ya shimfiɗa a gaban majalisar a wannan lokaci. Takardar sanarwa ce ta zargin aikata manyan laifuka bisa tanadin sashi na 188 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da aka kwaskware a 1999.
Kuma 'yan majalisar dokokin jihar Rivers su 26 ne suka sanya hannu a kanta, waɗanda jagoran masu rinjayen ya karanta sunayensu a gaban zauren majalisar. Right Martins ya ce a yanzu takardar ta shiga hannuna a hukumance, kuma tana bin tanade-tanaden sashi na kundin tsarin mulki na 1999 da aka yi wa gyara. Ya ce zan tabbatar da cewar an mika wannan takarda ga mai girma Siminalayi Fubara, wato dai gwamnan jihar Rivers, cikin wa'adin kwanaki 7 don kare kansa. Ya ku 'yan majalisa masu girma, zan yi hakan. Ku tabbata ba zan ja da baya ba, zan yi aiki na bisa yadda kundin tsarin mulki ya tanada.
Within 7 days. Distinguished colleagues, I will do that. Rest assured, I will not renege. I will do my job in line with the Constitution.
Waɗannan kalamai na shugaban majalisar dokokin jihar Rivers, Right Honorable Martins Amaewhule, na zuwa ne a lokacin da rikicin siyasar ke ƙara ƙamari a jihar Rivers, inda ake samun saɓani mai tsanani tsakanin ɓangarorin siyasar masu ruwa da tsaki. Masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin cewar yunkurin tsige gwamna Fubara na iya ƙara dagula harkokin zaman lafiyar jihar, musamman idan ba a samu sasanci ba tsakanin ɓangarorin da suke rikici da juna, wato dai gwamna Fubara da ministan Abuja Nyesom Wike. Sai dai ana ganin siyasar Ubangida na neman zama tarihi a wannan ƙasa, ganin cewar ba kasafai ake wanyewa kalau tsakanin 'yan siyasar da ake ganin sun sha mama daga iyayen gidajensu na siyasa. Ko da a nan Kano ma dai lamarin na neman zama an yi baran-baran tsakanin jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf kan buƙatar sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. An hakikanta cewar alakar da ke tsakanin gwamna Abba da Kwankwaso ta kasance mai ƙarfi tun daga farko, inda ake kallon gwamnan a matsayin wanda Kwankwaso ya zaɓa kuma ya marawa baya har ya kai ga matakin zama gwamnan Kano. Sai dai a cikin watannin baya-bayan nan an fara ganin alamun rabuwar kai a fili, inda kuma rikicin ya ƙara tsananta ne bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara nuna 'yancin kansa a harkokin mulki, lamarin da ya janyo rashin jin daɗin Kwankwaso da kuma waɗanda suke goya masa baya. Rahotanni sun nuna cewar rashin jituwar ya samo asali ne daga yadda ake tafiyar da mulkin jihar Kano, musamman game da rabon mukamai da tasirin jam'iyya a cikin gwamnati, inda wasu na kusa da Kwankwaso na ganin cewar an ware shi daga yadda ake gudanar da manyan al'amuran gwamnati, yayin da ɓangaren Abba Kabir Yusuf ke cewa gwamnan na da cikakken ikon gudanar da mulkinsa ba tare da katsalandan ba. Rikicin ya ƙara bayyana ne bayan wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan majalisar dokoki sun fara nuna biyayya kai tsaye ga gwamna Abba ba tare da tuntuɓar Kwankwaso ba. Wannan lamari ya janyo rabuwar kai a cikin jam'iyyar NNPP a nan Kano. Majiyoyi da dama sun bayyana cewar tattaunawa ta yi nisa tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da shugabannin jam'iyyar APC a matakin tarayyar ƙasa, inda ake sa ran gwamnan zai sanar da sauya shekarsa a hukumance nan ba da jimawa ba. Kuma wannan mataki idan ya tabbata zai zama babban sauyi a siyasar Kano, tare da girgiza tsarin siyasar Kwankwasiyya da ake ganin madugunta shi ke da wuƙa da nama wajen gudanar da siyasar ta. Wasu rahotanni ma na nuna cewar ko a safiyar wannan rana gwamna Abba Kabir Yusuf ya ziyarci Kwankwaso a gidansa da ke Mila, inda ya bayyana masa cewar ya shirya tsab domin tafiya jam'iyyar APC sakamakon wasu dalilai. Sai dai an ce wannan bayani bai yi wa Kwankwaso daɗi ba, da har ta kai ga ya yi wasu kalamai lokacin da yake ci gaba da karɓar magoya baya da suke yin mubaya'a a fadarsa.
Duk wanda mutum ya so yin da na sani, ba wai wacce ka faɗa a waje ba, wacce ka faɗa a zuciyarka. Kuma na tabbata dukkanin maciya amana tun daga muka fara wannan harkar babu guda ɗaya da baya da nasa. Duk wanda kuke gani suna nuna alamar kamar har yanzu suna nan, duk guda ce, ƙarya ce. Mutum zai iya cewa ya riƙe mukami kaza ko yana da kaza, mutum zai iya cewa yana da kuɗi, hakikansa ba zai yi talauci ba, ko ba haka ba ne? Amma babban magana ita ce, menene kake faɗa tsakaninka da Allah da zuciyarka? In ka je meeting da kanka, me kake faɗa da daddare da rana in ka samu kaɗai cewa wannan kalmar butulu ba ku kiyaye ta, sai ta bi mutum ba ma 'ya'yansa ba, har jikokinka, sai an ce wannan shi ne jikan butulu, ɗaya da kwatan butulu. Kuma ba yadda za ka yi, tun da wani ma a zuciya zai faɗa, ya ce kuma sai ya faɗa wanda zai ji har a ce ba haka ba ne. Wani kuma shi kaɗai ne a gurin zai faɗa, kunnen kunnen zai biyu.
Wani a kasuwa za a faɗa wane da wane jikan wance ɗan gidan wane butuli ne, watakila ba a ce ba mamaki uban haka yi. Wanda ka sai da wannan abun ba mamaki ana gado. A ce mutum jinin gidansu akwai butulci, in ba dan zamani da kuɗi shine komai ba. Ai mutum ko ya kasa yarsa da wuya a samu wani wanda zai zo in dai ba butulin ɗan uwansu su haɗu su je su haifi butulaye ba.
Waɗannan kalamai na madugun Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ta buɗe sabon babi a siyasar jihar Kano, inda aka fara jin waɗanda suka yadda cewar a fita daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa APC, irin su Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ke cewar babu inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa Kwankwaso butulci, illa ma dai kawai wasu kalamai da Kwankwason ke yi, ya kamata ya fahimci cewa.
Kuma Aliyu, ita siyasa ai alliance ce.
Wato haɗaka.
Yau alliance ce. Ita kanta NNPP din alliance, wato mantuwa ne da rashin adalci. Da yawan mutane na ga suna ta maganar butulci, butulci. Waiwa aka yi wa butulci? Ka zo ka ɗauko tsarin nan gaba ɗaya ka kalla. A baya babu irin ni kaina na sha karewa cewar ai Injiniya Rabiu Kwankwaso ne yake yin third term a Kano.
Yake wa'adi na uku.
Yake wa'adi na uku through Abba. Shi yake kamawa ya karya. An yi magana shi yake naɗa kwamishinoni. An yi magana shi yake naɗa komai. Jam'iyyar nan shi yake duk abin da za a yi shi yake determine. Amma kafin Injiniya Abba Kabiru shi ma ya yi gwamna.
Amma ta ba a fahimci hakan ba, tunda watakila yawanci mutane suna maganar Kwankwaso single handedly, kamar yadda Bature ke cewa, ya ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi takara a 2019, ya ƙara ɗauko shi ya ƙara bashi takara a 2023. Ta yaya ake ɗaukar wannan mataki na kiraye-kirayen fita daga jam'iyya ba tare da sahalewar shi wanda ake ganin cewar ya samar da gwamnatin ba?
To ai ba samar da gwamnati ba, takara ya bashi, amma ba gwamnatin Kano.
Me bambanci tsakanin takara da kuma gwamnatin Kano?
A yau kai ma ka san bambancin. Takara ita ce ka ce mutum ya tsaya, amma al'umma Kano ka zo ka kawo su duba cancantarsa. Kuma ko maƙiyin Allah ya san cewar mutanen Kano suna yin zaɓe. In ka kawo musu wanda bai cancanta ba, ba za su zaɓa ba. Yau ya fara tsayawa, ai ya tsaya 2007. A 2007 me ya faru? So magana ce ta ka kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, yau mutanen Kano sun aji amince da shi. Magana kake ta shi karan kansa wanda ake rainawa, mutumin da aka ɗauka ba kowan komai ba ne. Shin Allah ya karɓi wannan abun? Shine Allah ya bashi. Sannan allegiance ɗin shi da ya tashi rantsuwa, ba rantsuwa ya yi tu wanda ya tsaye da shi takara ba. Tsaye da takara wannan wani abu ne, kamar yadda zan iya tabbatar maka da cewa shi ma privilege ne, duk da komai akwai sila, amma idan Allah ya kaddara abu tun rangin tun mu musulmi ne, mun sani.
Menene matsalar jam'iyyar NNPP da har kuke ganin cewar zama a cikinta zai zama haɗari?
To gashi nan an ce maka yanzu jam'iyyar NNPP guda biyu ce. Ni kwanaki sai na ga a wannan zaɓe ne aka yi, ko na Ondo ne ko na ina ne, da na ga an fitar da list na 'yan takara, sai na ga a ballot paper din, sai na ga a mai kayan marmari ce NNPP din da aka fitar da shi. Na kira abokaina da yawa wanda muke magana da su, kamar legal team din da suke tafiya, na kira su nan na musu sun ga wannan. Akwai wanda muke magana sun ma ba ma a nan Kano suke ba, sun gani. To Alhaji, kana cikin wannan zaka yi gambling a opposition? Yau ka kalla menene matsalar Labour Party da Peter Obi ya tsallake ya tafi ADC? Me aka yi masa a Labour Party? Idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma APC, yana da ƙuri'u da goyon bayan Sanata Barau Jibrin, yana da ƙuri'u da goyon bayan Sanata Kawu Sumaila, yana da ƙuri'u da goyon bayan Kabiru Roro, sannan yana da ƙuri'a da goyon bayan ɓangaren tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su Abdullahi T Gwarzo, irin su waye.
To amma misali, ya gaskiyar bayanin da ake tare raɗin cewar kamar lokacin da aka zo kan shari'ar da ta kai matakin Supreme Court ko kuma kotun koli, an zauna an yi wata yarjejeniya tsakanin shi Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma ita gwamnatin jam'iyyar APC? Ya gaskiyar wannan lamari?
Ni ban sani ba.
Amma wata yarjejeniya ke?
A yayi, ba ni ne zan faɗa ba, tunda ba ni ne Abba Kabir Yusuf ba. Amma matsala ɗaya ce, idan akwai wannan yarjejeniyar ma, to ya kamata a mutunta ta, saboda Bahaushe ma yana cewa dan tongo ba ke wanke tukunya. Wanda duk yake cika baki yanzu yake yi maka Allah yake Allah ya ko yake surutu, bai hana a ƙwace mana zaɓe a tribunal ba, bai hana a ƙwace a Court of Appeal ba. So now a Supreme Court sai abin ya canza, wanda in ka kalli judgment na Court of Appeal ma, za ka gane cewa judgment din ya yi favoring din mu ne, amma juyawa aka yi abin da aka. To shikenan, sai Supreme Court sai aka yi, to mu ɗauka ma APC ce ta shiga ta ce to shikenan, muna fatan za ka dawo cikin mu. Sai Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ce ya yarda. Kana ganin zai zama yayi wani mutunci in yi wancan abu?
Sai dai kuma barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, na waɗannan jawabai a lokacin da ahalin siyasar jam'iyyar APC irin su Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a, wanda tun a farko shine ya kafa wata ƙungiya mai suna Abba Tsaya da Kafarka. A yanzu haka ya ce sun yi nasara sakamakon irin yadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafarsa. Sai dai kuma ya ce lokaci yayi da gwamnan zai yi wa Kwankwaso da Ganduje ritaya irin ta siyasa.
Mai girma gwamna, wallahi tallahi billahi, kamar inda ka fito daga bakin kura ka kwato, to za kuma ka faɗa bakin kuraye idan mai girma gwamna ya tsaya ya nutsu. Yanzu lokaci ne na ritaya siyasa ya zo ga mutum biyu.
Su wane ne waɗannan mutum biyu?
Da Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Ya musu ritaya a siyasa?
Wallahi lokaci ne na ritaya, lokaci ne na matasa. Kamar inda kake da 'yan amanarka wanda kuka zauna da su a Abuja, suke son su taimake ka, su taimaki jihar Kano, irin su Abdulrahman Kawu Sumaila, irin su Ali Gadanga Usai Yaƙi Nawa na ƙaramar hukumar Dala, irin su Alasaruru, irin su a tsohon a wannan SSG. Ka tsaya ka nutsu, ka tabbatar da cewa kun haɗa kai da su. Lokaci ne na ritaya da za ku yi Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso. In har za su ringa tsoma baki a jihar Kano, wallahi kan jihar Kano ba za ta ci gaba ba. Abinda nake so da mai girma gwamnan jihar Kano, da gudu ita wajen tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, wallahi azimu ya ƙoƙarin duk inda zai yi i dawo da shi cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, domin shi kaɗai ne zai ba shi gudunmawar da zai ci da jihar Kano. Domin wayannan mutanen, wallahi inda ya faɗo daga bakin kura, duk abin da izo wallahi a wajen wayannan mutanen, wallahi rami za su ƙara tura shi. Sannan a wannan dawowa da zai yi, babu wani abu da ifi dacewa da shi illa i ɗau Malam Salu Sagir Takai i zama mataimakin gwamnan jihar Kano. Domin yau maganar da ake yi, idan ka ɗauko ka ba Murtala Sule Garo a Kano ta Arewa, muna da mataimakin Senate President, ka ɗauko ka ce ka ba da takara a wannan ɗin, an ƙarawa wannan nahiya ƙarfi. Ka dawo Kano ta Tsakiya, Injiniya Abba Kabir Yusuf a Kano ta Tsakiya yake, a ce gwamna Kano Santarar, mataimakin gwamna Kano Santarar, dole ne wannan takara ta tafi Kano ta Kudu. A Kano ta Kudu kuma babu wanda ya fi cancanta yanzu wanda yake da structure 44 local government irin Malam Salu Sagir Takai.
Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a kenan na siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Duka dai a jam'iyyar APC, Sale Kala Kawo wanda aka sani ya yi imani da tafiyar gidan siyasar Honorable Murtala Sule Garo, ya ce shigowar Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC ci gaba ne, wanda kuma jagoran nasa ya yi imani da manufofinsa suna kama da na gwamnan Kano.
Takarar Murtala takara ce mai manufa, takara ce wadda ba don komai aka kirkire ta ba, ba an kirkire ta don kai ba, ba an kirkire ta don neman wata buƙata ba, a'a, an kirkire ta domin a dafa wa mutane. Shigowar mai girma gwamnan ai ta tunzura mutane da yawa, musamman in ka ɗauki Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. A lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fita daga cikin tsarin su ya bar Kwankwasiya, kaga Ganduje ne ita maganganu a lokacin, shi Kwankwaso ya ja bakin sa ya shiru. Amma a yanzu tasirin fitar mai girma gwamna daga cikin tsagin Kwankwasiya ko kuma tsarin jam'iyyar NNPP ya sa abin ya yi wa mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ciwo. Kaga yau Kwankwaso na rama abin da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin Ganduje ne iji ciwon rabuwa da Kwankwaso a wancan lokacin. Kaga shi Ganduje ne ita maganganu, yanzu kuma Kwankwaso ne iji ciwon rabuwa da Abba, yau Kwankwaso ne ike ta maganganu akan abin da yake faruwa, wanda maganganun in ka ɗauke su a matsayin jagora, kamata ya a ce ya ja bakinsa ya yi shiru, ya daina magana, bai ce uffan ba, domin a matsayinsa na babba, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na uba. To amma yau zaka ga duk abubuwan da yara ƙanana ne za su faɗa, yau shi yake tara mutane ya zo ya faɗa. Kuma abin da zaka tausaya masa, zaka ga dole ba za ka daki mutum kuma ka hana shi kuka ba. In ka kalli haya table din nasa, waɗanda suke kusa da shi, sai ka ga ba surutu ba. Idan kuka Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fashe da shi, an masa abin da dole ya kamata yi kuka. Ni inda mai girma gwamnan shi kuma ya burge ni, sai ya ɗauki halin dattakun, ya ɗauki halin girman, shi kuma sai ya nemi kulli ya kulle bakinsa, ya ja bakinsa ya shiru. Har yau uffan ba a ji ya ce ba, kuma ina da tabbacin mai girma gwamna ba zai ce uffan ba, domin irin tarbiyyar da yake da ita dama shi ba ta surutu bace, ba ta maganganu bace. Kuma duk wanda zai yi koyi da mai girma gwamna kan irin wannan, zai yi koyi da mai girma gwamnan, ba zai ce mai girma gwamna ya ce ba, sai dai wani daga jikin mai girma gwamnan ya ce.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum.
Sai dai kuma dattawa sun bayyana inda suke bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan farraku da aka samu tsakanin Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf. Dattijo Isa Bellaja ya ce akwai manyan laifuka da Kwankwaso ya yi wa Abba Kabir Yusuf, wanda yake ganin su ne ummul aba'isin da Abban ke neman tsira cikin jam'iyyar APC.
Yaya za a yi a matsayinka na akili mai ilimi mai hankali, kana mulkar jama'a local government 44, mutum ɗaya kuma yana sarrafa ka kamar mazari? Zai yiwu? Babu wani mutumin da zai jure yana ganin colleague ɗinsa gwamnoni suna da yanci, shi kuma a Kano wadda ake ce mata giant of the people of the Kano State, wata a ce wani mutum ɗaya na sarrafa ka, shi bai bi mutane ba, shi bai wani ba, kuma kai ka tsaya kana bin sa. Gwamnati bi za a yi? Yaya za a yi takarda a hannunka, biron mulki yana hannun wani? Ba zai taɓa yiwuwa.
Amma me haka yake faruwa kenan? Kana nufin ka ce gwamna Abba ba shine yake gudanar da gwamnati a Kano ba?
Ko yana da gudanar da gwamnati, a gabanmu Kwankwaso ya naɗa kamsuloli, a gabanmu Kwankwaso ya naɗa ciyamomi, a gabanmu Kwankwaso ya naɗa dukkan wani mai faɗa a ji na gwamnatin jihar Kano, wanda Abba ba shi ya faɗa ba, shi ya naɗa ba, bai fito ya naɗa, sai dai watakila na tsawa. Saboda haka babu dalili mutum ɗaya da kasa aka zaɓe shi, kuma kullum kuri kake masa, mu muka yi shi, mu muka naɗa shi, mu muka sa aka zaɓe shi. Ka Allah ka manta da Allah gaba ɗaya, Allah ba shi ke yi ba.
Amma misali idan haka ne, shi ba yana nufin cewar shi gwamna Abba ya yi mulki, shi kuma a matsayinsa na ɗan siyasa Kwankwaso ya ci gaba da harkokin siyasa da jam'iyya ba?
Wai ko ji mana, Alhaji Aliyu, ka san ko darajar gamna? Wallahi gamna ya fi shugaban ƙasa ƙarfi a jiharsa. Ƙasa gaba ɗaya tana don gwamna. Yanzu gwamna ya ce a rushe nan guri, za a rushe. Gwamna ya ce ai kaza, za a yi kaza, shi kaɗai. Amma mutumin da is not elected somebody, ba zaɓaɓɓe ba ne ya ce sai rasa gwamna. Shi Kwankwaso ya tan biyu na gwamna, akwai wanda ya ce akwai wanda ya masa kanzal a cikin gwamnatinsa? Don mi ba zai ba mutum free hand ba na yi abin da ya ga dama ba?
To amma misali wasu suna ganin cewar kamar shi fita da Abba zai yi daga tsarin jam'iyyar NNPP ɗin nan butulcewa ne, tunda misali ana ganin cewar in ya fita ya bar Kwankwaso, kamar bai kyautata wa Kwankwaso a tsarin da yake ganin cewar shi ne ya samar da shi, bai san kowa ba sai Kwankwaso a siyasa.
To ne abin da ke so da ke, wai wace ce NPP ɗin nan? NPP ma babu ita, amma karɓe ta daga hannun Kwankwaso. Idan Abba ya bi NNPP, ya tsaya bai bi jam'iyya giant jam'iyya ba ta APC ba, me zai yi? Zai tsaya yana bin wani mutum kure mai da shi Allahnsa?
Amma misali me yasa ba zai tsaya kuma ya nemi tabarrakin shi Kwankwaso kafin ya ɗauki wani mataki ba?
Shi Kwankwaso ya bi tabarrakin wanda suka naɗa shi. Akwai mutumin da ya zo siyasa shi kaɗai? Sai ka taka bayan wani sannan ka zama duk inda ka zama. Ka yadda yanda ka taimaki wane, haka kai ma aka taimake ka. Babu wani mutumin da ya ce ni na taimaki kaina a rayuwa. Shi yasa ake girmama iyaye. Ka san iyayenka ne suka haife ka, suka sa ka a makaranta, suka yi maka asali, suka yi maka komi. Bai zai zamanto a ce kai ne kake da iko akan al'umma, su mutane ba su da iko akan.
Dattijo Isa Bello Ja kenan, guda cikin ahalin da suke gudanar da siyasa a jihar Kano. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.